Samun haihuwa, wannan shine asiri na samun haihuwa ga mata waɗanda suke buƙatar su samu haihuwa ko kuma ga maza waɗanda suke da buƙatar su haihu. Ko kuma ga mata waɗanda suke so su samu waraka daga wata matsala da take tattare daga mahaifarsu. Saboda akwai matan da suke buƙatar su samu haihuwa shekara da shekaru, wata da watanni. Wasu matan ma sun yi planning kuma planning ɗin ya zo masu da matsala. Wasu sun yi planning ne na sati ɗaya, na shekara 2, wasu shekara 3, kuma wasu sun fi shekara 5, wasu shekara 10 ma ba su sake samun haihuwa ba. Suna ta zuwa asibiti a ce wannan, a ce wannan. Ko kuma ga maza waɗanda suke buƙatar haihuwa kuma asibiti an tabbatar musu da ba sa haihuwa ko kuma ba su da ƙwayoyin halittar da za su iya samar da ciki. To wannan asiri ne wanda zai warware muku waɗannan matsaloli dangane da ɓangaren rashin haihuwa. Kafin nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. To kamar da muka saba zuwa da manyan asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman haihuwa. Wannan asiri ne na samun haihuwa ga mata waɗanda suka je asibiti aka yi musu planning, aka sa musu wata roba a damatsansu ko kuma aka yi musu allura ko kuma juya mahaifa ko wani abu da sauransu. Kin je an yi miki wani abu na tsaida haihuwa na shekara 2 aka yi miki ko na shekara 3 ko 5, amma daga nan abin ya zama maki matsala, he ramewa kike yi, kina samun matsaloli, al'adarki tana rikicewa da sauransu, ba kin ƙi samun wani cikin, an yi, an yi, an rasa yadda za a yi. To wannan asiri ne wanda in dai mace ce wacce take buƙatar haihuwa ko kuma ɗa namiji wanda yake da buƙatar haihuwa bai samu haihuwa ba, to darajar Manzon Allah ka daure ka ɗauki wannan asiri ka aikata shi kamar yadda ka ji mun yi bayani. Wannan asiri yadda ake yin shi kamar haka: ana samun zabi guda shida, mace guda uku, namiji guda uku, mata uku, maza uku kenan. Kin ga ya zama guda shida kenan, da zabuwa da zabo ake samu guda uku uku, guda shida kenan. Yauwa, yadda ake yin sa shine za a samu farar takarda, sai a rubuta sunan wanda ake so ya samu haihuwar, ko mace ko namiji, sai a naɗe layar a ɗaura a jikin carbi, sai a yi lazumin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Za a yi shi ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000, sai a yanka wa'yannan zabi, sai a sadaukar da su ga mutum shida.
Wassalamu. Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.